الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Na'am.
إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Na'am.
ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna karatu a suratul Ibrahim, kuma mun san abin da muke ciki ko wurin da muka kwana jiya, amma Allah rama shi ne zai tuna da masu bibiyan mu a karatu, su ne za su gane ayan da muka kwana. Allah rama, a ina muka kwana?
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
To Wannan an ce Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a kafin ya gane cewa mahaifin shi wato ba zai tuba ba, haka zai bayyana har ya koma zuwa ga Allah. To ya yi wannan bayani ne, amma lokacin da ya bayyana haka a gare shi, Annabi Ibrahim bai sake yi ba. To shi ne ya yi wannan addu'a. Sai kuma ya ce,
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
wala tahsabanna zalimuna, ko kada azzalumai su ɗauka cewa abin da suke aikata.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Kada su yi tsammanin cewa Allah wato baya sani, ghafilan wato marafkani ne akan abin da azzalumai suke aikatawa. A kada su yi tsammani cewa in mutum yana yin abu ba a ganewa, ko kishiya tana yin abu ba a ganewa, ko mata tana ma miji. Akwai abubuwan da mata suke yi ma maza, sai daga su sai wanda ya ba su abu, so sai suna ganin kamar ba wanda zai gane. A'a, kamar mace da za ta yi tsarki, ta yi soɓo, kaga tsarki za ta yi, sai ta yi tsarkin gabanta, sai ta yi da soɓo, wato sai ta wanke da soɓo, kuma in ta wanke kuma sai ta kawo mutane su sha, da abokanansa, da aminansa, da ƴaƴansa, ko kuma da maƙwabtansa, ko abokanan kasuwancinsa, ko abokanan aikinsa.
نعم.
Kin ba su wannan sun sha, kin ba su ranar lahira Allah madaukakin sarki, kar ki yi tsammanin abin da kika aikata Allah bai sani ba. Kin yi mai gidanki bai gane ba, ya sha, ko shakka babu. Abin da shi mai gida zai yi lokacin da aka ba shi wani abu da zai ci a addinin musulunci, duk abin da za ka ci ka ce bismillah. In ka ce bismillah, ko an saka wani abu a ciki, to Allah madaukakin sarki idan ya kaddara abu zai same ka sai ya same ka, amma in ba zai same ka ba, to ko ka sha ba abin da zai same ka. Don haka mata, ku nemi hanyar soyayyanku, wato ta sakin fiska, ta walwala. Ba yadda za a yi mai gida, in mai gida ya dawo gida ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ce wa alaikum salam wa rahmatullah, ko kuma wa alaikum salam, ko kuma sai ki haka. Ha, ɗaya kuma wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan zuwa mai gida lafiya kalau, tana taɓa da gare ka zuwanka, me kake so, yaya kaza, tana ta janka da hira, tana komai. Amma wancan ba ta janka da hira, tana zaune ta kumbura baki, ta ki ita wasu ne ta yi tsarki, ta yi an bata mallaka, ta yi tsarki ta baka da dole ka so ta. Wani ku gani mini irin wannan zai yi wannan. Kada ku nema ta wannan, ku nema wato ta yardan wato Allah da manzansa. A Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka sako mana hira yadda matarsa suke zama a cikin gida. Shi yasa aka sako mana labarin yadda matarsa suka yi mu'amala da Annabi Muhammad
صلى الله.
sallallahu alaihi wasallam. An ce ko a Hausawa an ce shimfiɗan mai Ya fi me? Shimfiɗan fiska, sakin fiska ya fi ka zo, wallahi gara ka zauna a kan dutse. Ka zo gida ka zauna a kan dutse ko ka zauna a ƙasa. Da ɗauko tabarma a baka gida fiska, ko a nuna maka have seat, have seat, ka zauna a nan, wato ka zauna a nan, jooɗu haa ɗo, ijlis huna, zauna a nan, amma kuma fiska a murtuke, fiska taɓe, an yi fiska ana haka kawai. Can sai kin ɗan sace, kin sace ta da kallo, sai ki ga fuskar ta a murtuke kuma tana haka. Aka ga cewa zuwan ka ne yasa ake ɓata rai ko menene? Kai ne gida, ko ba haka ba ne? To amma in ta sake fuska, mai gida sannu da zuwa, wallahi ko kai da yawa ire-ire maza, akwai ire-ire na maza, in aka sake musu fuska, in an kawo abinci za su iya ci. Amma in ba a sake ma fuska ba, wallahi ko me aka baka, wallahi za ka ci abinci ba zai shiga ba. Don haka mata, satan amsa, ku sake ma mazajen ku fuska. Ku sake ma mazajen ku fuska. Ba a kama miji wai da dole, da soyayya dole dole. Akwai wata wanda za ta ce zan yi maganin shi. Ni zan yi maganin shi, billahi, maganin shi zan yi. Ya ta buga waya. Hello? Kina ina? Ta ce ina gida. To ga ni zuwa, ga ni nan zuwa. Menene sirri na mijina ga abin da yake yi, ta zayyanawa in ya zo abu kaza. Wani mai gidan fa, mai gidan ga fanka a gidan, ga mafifici a gidan, amma saboda halinki muguwa ne, baki da sakin fiska, sai ki ji mai gida ya ce, bari ki zo waje sha iska. Akwai AC, ga AC, factory AC, ga fanka wacce take nan reserve, wacce take riƙe wuta, chargeable, wacce take riƙe wuta da kanta tana fifita, wala ko yaji mai ɗumami, ba ruwanka da abin fifita. Amma gidan sai ji gidan ya mishi zafi, sai ce, har ya yaasi mi yara hendu, ha an je waje in sha iska. Ke wani irin ke ni haka kawai ma. Menene ne ke ba za ki sani ba, wanda zai sha iska. In akwai daɗi, ke ba kya jin zafi ne? To fuskar ki ne bai sake ba, zai je sha iska, ventilation na fi sabilillahi. Ba sai ya biya ko sisi ba, ya biya sadakin ki. Ai ko NEPA ne in ka biya su kuɗin wutar lantarki, ya kamata su baka wuta. In ba su baka wuta ba, sun zalunce ka. To ya biya sadakin ki, ya kawo miki cefane, ya kawo miki ci, ya kawo miki sha, kin ƙi ki sake fuska. Kullum yeeso ma a hoyni, yeeso ma an kam wala ko yaali ma to a jooɗi an kam a forta gite ma non non. Yana abu ma kina hararar shi. Ha, mai gidan ki kina mishi wannan? Ba kyau ku sake fiska, kada ku ce za ku yi amfani da atiwala. Atiwala, kun ji sunan shi. Kada ku yi amfani da shi. Ku yi amfani muhabba, sirrul muhabba shine wato ku nuna soyayya. Ba ku gani waɗansu ƙasashe yadda suke tararren miji kamar ƙoyi? Ku tambaye labarin ku ji. Mata, akwai ƙasashen da mata wanda suka iya tararren mijinsu kafin miji ya shigo. To irin wannan matan, irin shi ne in ke guda ɗaya ne, to ko bai ƙara ba babu laifi. In ya ƙara, wannan Allah ya ƙaddara ne zai ƙara, ya ƙara. Amma ke fuskar ki ba a sake ba, ke ma ba ki sake mai gidan ba ma, ballantana mahaifiyarsa, ballantana abin nan dangin iya, dangin ƴan uwa, ba ki sake fuskar ki ba, shi ba ki sake mishi ba ma, shi da ya kawo ki, ballantana. Akwai matan da kuma ba sa sakewa sai ka kawo su sun yi balance kafin su fara fito da tsayensu iri-iri. Kuma wai in ta je ta faɗa a gidansu, ta faɗa a gidansu, ni kam kullum ya zo baya zama kusa da ni, ai kaza, sai ta fara yana dakewa. Sai kuma ita gyatumarsa ta goyi bayan ta, ba za ta kira ta yi tambaya ba, ai shi ɗanki ne, ke ɗan, ita ɗaya ƴarki ne, shi ma ɗanki ne. A kira su. Kuma in kina ba shi girma, ma'ana kina girmama shi, shi ma zai girmama ki. Kada ku dinga faɗa da surukanku, ba kyau.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن.
To wannan kuma ana magana ne matar da aka kawo ta gidan aure, aka kawo ta wato za a yi zaman aure, wannan irin mata masu kudundune, shi ne za su zauna ɓe jooɗi ɓe dekki ɓe, wala ko yaali ɓe, ɓe yiwata, ɓe lellata, nda kosɗe maɓɓe, nda ɓe yiwata, ɓe lellata, ɓe waɗata urdi ma, wala ko yaali maɓɓe.
An bai kawai tunda bai wani tegal shikenan dole kawai idan joda ha tegal maɓɓe. Wato ita tunda ba ruwanta da gyara jiki, ba ruwanta da entertainment mai gida. Mai gida ana entertainment nashi mana, ku ba ku ganewa ne? Ko gidan duniya yanzu idan ka zo gujin, in za ka je wani babban mutum, akwai wani reception da za a aje ka. Nan an aje ka a wajen, za a ɗan ɗauko wani abu a baka, ɗan topic kana ɗan sha, kuma wajen da AC kana nan ana kallon ka CCTV. Akwai mai gida in baki gama abinci ba, in baki gama abinci ba, mai gida ya dawo yana buƙatar abinci ko daga wajen Ramadana, akwai abin da ake ajewa, za ki ɗan aje wani ɗan shortcake, ɗan yambus ko ɗan wani donut ko ɗan wani abu na meat pie za ki aje. In kin aje, to shi ne za ki entertainment nashi, sai ki ɗan kawo mishi. Ki ɗan kawo mishi drink mai kyau, sai ki aje mishi. In kin aje mishi, sai ki dinga entertainment, wato ya dinga sha kafin wannan abinci ya zo. Wani ma kafin abinci ya zo ma kin shirya mishi wani salad ya ci, ko kuma wani fruit salad ya ci. Tunda su 'yan Turawa sun ce a ci salad, a ci fruits before 5 minutes ko after 5 minutes bayan ka ci abinci, ko kuma ka ci shi kafin ka ci abinci. Saboda wasu dalilan su, wasu digestive ne. So, amma abin da muke so mu gaya muku sako shine, mata kada ta zauna da mai gidanta wai da dole za ta mulke shi. Wannan ba daidai ba ne. Har kuma a je waɗansu matan ba, waɗansu matan da dama dama su da suke yin rubutu, a yi rubutu a kafarsu su taka. Aka rubuta miki Qur'ani kika taka, kin fita musulunci, duk aikin da kika yi ya rushe. A yi rubutu ki taka a kafanta, sai a rubuta sunan Allah a tafin kafanta, a rubuta ki ji ta da iya yi. Har a rubuta miki a sunan Allah. Ba kyau. Kuma na rantse da Allah kuna kallo ko wasu musulmai ne suke yin wannan fa, ba wai waɗansu ba. Ni ban ce wai akwai akwai nan. Ni ina ba ku labari ne kawai, babu ma a Najeriya. Ban san ƙasar da ake yi ba, amma ina gaya muku kada ku yi tsammani za ku mulki miji, ku mallaki miji da dole, amma kuma ko kuna aikata irin waɗannan abubuwan, ko za ku ba miji abu, ba shi abun tsarki. Akwai matan da a karatun baya na faɗa muku, akwai matan da tsaban wato ta ƙware wajen makirci, tsokan nama za ta saka a cikin wato hailanta. Wajen duniya ta ba mu mai gidanta ya ci, masoyinki wanda ya aure ki, kuka yi soyayya 1 years ko 2 years ko shekara 2, kila shekara 3 kafin ki gama makaranta aka yi aure, amma ki ɗauko na wato abu poison ki ɗauko ki bashi. Qur'ani ma ya gaya mana jinin haila ƙazanta ne. Mu Qur'ani ya gaya mana, mu musulman duniya. Ka gaya musu Qur'ani.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Suna tambayar ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da jinin haila.
قل هو أذى.
Wannan jinin haila nan ka ce musu wato ƙazanta ne, in mace tana yi wato ƙazanta ne nata, ba miji ma baya kwanciya da ita. Haramun ne.
فاعتزلوا النساء في المحيض.
Akwai abu guda biyar wanda miji ko ya nema mata ta rarrashe shi kada ta yadda da wannan, ta gaya masa shari'ar musulunci ne bai yadda ba. In ƙirga za ku yi amfani da shi kuma na wuce a karatu na. Eh? Ku ɗaga hannu in gani in kuna so za ku yi. Ku ɗaga hannu in ga in kuna so a faɗi a faɗa hukuncin. In faɗa? Kun yadda? Na farko, idan miji ya zo wajen mata tana haila, haramun ne ya kwanta da ita kwanciyar aure. Nawa? Na biyu, idan mijin mata ya zo zai kwanta da ita yadda zai yi luwaɗi ta dubura, haramun ne a addinin musulunci. Wannan addinin musulunci bai yarda da shi ba. Nawa? A addinin musulunci haramun ne ga addinin musulunci mata da mijinta, ta yi mijinta ya ce mata, "Ni ban damu ba, you know, ko kin fita babu lullubi ba damuwa, ki fita kawai ba komai." Haramun ne. Addini Allah ne da ya halicce shi, shi yasa dokan ya ce ta rufe. Nawa? Wannan dokoki ne da nake irga muku akan mata wanda suke wajibi ne mata su kiyaye waɗannan dokoki domin a zauna lafiya. Shari'ar musulunci babu inda shari'ar musulunci ya yarda. Don haka jinin haila, idan mata tana jinin haila, a yi haƙuri, babu kwanciyar aure har.
ويسألونك عن المحيض.
Suna tambayan ka manzon Allah gami da jinin haila.
قل هو أذى.
Ka ce da su jinin hailan nan ƙazanta ne.
فاعتزلوا النساء في
Ku nisanci mata da kwanciyar aure wato lokacin da suke jinin haila.
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Kar ku kusance su bi jima'in wato har sai sun yi tsarki, wato lokacin da suka yi tsarki suka yi wanka, suka yi tsarki suka yi wanka, to shikenan, to lokacin nan za a fara counting ɗin kwanaki. To daga nan lokacin Allah ya ce to sai ku yi kunna da su.
فإذا تطهرن
Amma idan sun yi tsarki, in ji Allah,
فأتوهن من حيث أمركم الله.
Allah ya ce ku zo ma iyalanku ta inda Allah ya umurce ku, wato kada ku zo da su ta hanyar luwaɗi.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah yana son mata masu tuba kuma yana son masu tsarki, mata masu tsarki Allah yana son su.
نساؤكم حرث لكم.
Allah ya ce me kake tunani ne gami da waɗannan mata da muka halicce su a gidan duniya? Nisa'ukum, ai matan nan harsun lakum, gonakinku ne.
فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Wato kana da gonan lambu ko kuma gona wato wacce ake yi ta da damuna, kana iya shigan gonan ta kowane ƙofa.
وقدموا لأنفسكم.
Amma kafin ku yi, in za ku shiga, walaula iz dakaltu jannatika.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Me ya hana lokacin walaula iz dakaltu jannatuka, me ya hana lokacin da zaka shiga gona, gonanka da Allah ya baka, kai ka gyara gonan, kai sassaɓe, kai abun na, kai haro, kai shuka, to wannan gonan me ya hana lokacin da zaka shiga, me ya hana baka ce haka Allah ya so, ba dabara na ba ne, ba ƙarfi na ba ne, me ya hana? Kuma lokacin da zaka kwanta da iyalinka, an ce gonanka ne, me yasa baka ce bismillahi Allahumma jannibni shaitan wa janni ma razaqtana? Wannan ko mace ta faɗa ko namiji ya faɗa, in sun iya duka su faɗa. Me ya hana? Gona ana shiga da wannan addu'a, iyali ana shiga ana kwanciya da wannan addu'a.
وقدموا لأنفسكم
Ai shine ku gabatar da kawunanku.
واتقوا الله.
Ba ku iya kiyaye dokokin Allah sai kun ji tsoron Allah.
واعلموا أنكم ملاقوه.
Ku sani ko masu gamuwa da Ubangiji bil ba'th, saboda tashin alkiyama.
وبشر المؤمنين.
Allah ya ce ka yi bishara ga waɗanda suka yarda da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Muna suratul Ibrahim yanzu. Allah ya ce kada azzalumai su yi tsammani game da abin da suke aikatawa, ko mata irin makirci da suke aikatawa. Akwai matan da fa za a bata wuri turare, za a ce in kin zo kin fesa wannan turaren, to gaba ɗaya da shi da mahaifiyarsa ma ta daina ƙaunarsa. Wannan ai tsafi ne. In ba tsafi ba, ki raba shi da mahaifiyarsa da ta haife shi. Ke ma wannan a hankali bai yi ba, ai wannan bai yi ba tsakani da Allah. Na san babu a Najeriya, amma a ce ɗa, ku duba yadda nishin naƙuda, wani sahabi fa ya ɗauki babarsa ya dinga yawo, ko ya ɗauki cikin mahaifansa ya ɗauka ya dinga yawo. Ku duba aikin haji ya gamawa ya aje, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin haƙƙin iyaye na biya, cikin haƙƙin iyaye na biya musu abinda ya kamata na biya musu. Ya ce cikin nishin naƙuda ha baka biya ko a cikin kashi 70 baka biya kashi 1 ba. Ku tambaye iya uwa inda take naƙuda, na rantse da Allah, wata idan ana naƙudanta kafin a haife ta kowa sai ya ɗebe tsammani. Balle gara yanzu ma akwai likitoci. Da lokacin da babu likitoci sai irin ungozoma ɗin nan wadda ake samu na gida, wata wallahi sai ta yi tsawon naƙuda kwana 3. Wata duka anguwan tana bleeding, wallahi sai an ɗebe tsammani an ɗauka za ta mutu. Amma an aiho ki, ke kuma kina cewa wai za ki zo ki raba wani da mahaifiyarsa. Wannan hukuncin bai yi ba. Ki yi tunani wannan naƙudan, ki duba wahalan da mahaifiyar nan ta sha. Ai waɗansu mata in ba don aihuwa ba ma ba su tsufa ba, suna nan gawale da har yanzu saboda aihuwa ne.
ووصينا الإنسان بوالديه.
Allah ya ce mu dai mun yi wasiya, mun ja kunne, mun yi gargaɗi a cikin Alƙur'ani cewa ga ɗan adam.
حملته أمه وهنا على وهن.
Ai mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni bisa rauni, ga amai, ga tufan yawu, ga ainihin tashin zuciya, ga ainihin ta rame, ba ta cin abinci, abinci sai dai ta zaɓa. Wata rana kawai ta ji ba abin da take so. Akwai matan da in tana da ciki fa, wata fa kawai ita abin da ma take sha'awa kawai, ba abin da take sha'awa ta ci abinci babu gishiri, abinci babu gishiri. Ta dinga shan ruwan kanwa, Ta kurbi duba kan wannan aiki ta kurbi ruwan kanwa. Ta ɗauke ka rauni bisa rauni. Wata lokacin da ta ɗauki cikin nan lokacin take ramewa, take tsotsewa, wato take zama wani iri, ta fita hayyacinta. Ita da kanta tashi da ƙyar za ta ce to wannan cikin ko zai zama ajali na, ku yafe ni. Duk wanda ta gamu da shi sai ta gaya musu cewa in ƴan uwanta ku yi addu'a Allah ya sauke ni lafiya, ku min fatan alkhairi, Allah ya sauke ni wannan cikin ko ni ko shi, idan na mutu ko abin nan. To bari yi bayani. Akwai shahada guda bakwai. Shahadan farko wanda ya mutu a cikin ruwa, amma ba babban shahada ba ne wannan, ana kiran shi ƙananan shahada kamar yadda manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu.
Idan mutum ruwa to goɗɗo maayi ha nder maayo ko ha nder ɓundu, to goɗɗo maayi ha nder maayo, to shi ma ya yi ƙaramin shahada. In mutum ya mutu a rijiya ko ya mutu a ruwa zai haye ko ruwa ne ya zo ya kashe shi, to wannan shi ya yi shahada ƙarama. Amma sai mutumin da yake zaune ɗakinsa ya yi crack, ya tsage, amma ɗaki baya rushewa sai ya ta maka alama, za ka dinga jin shi yana kak. In yayin ya ga dama sai ya ƙara kwana 3 sai ka sake jin shi ya yi kak, baya rushewa rana ɗaya. To kuma ba halin da za a yi, an tokare ɗakin da gofa, an tokare, ba yadda za a yi. Tana kwance a ɗakin, ba ta da halin da za ta yi, ƙila ba ta da ‘yan uwa, ba ta da yara, ba ta da dangin iya. Kusan mutane ba kwa yawo cikin ku mata kuna kusa da mutane, akwai wanda suna buƙatan abinci, suna buƙatan rayuwa, rayuwa yana wahala. Irin waɗannan in kuka taimake su suna muku addu'a kamar yankan wuƙa ne. Kar ku ga wai mata don kun ganta wata bata saka kaya mai kyau ba, ta saka tsohon riga, ta saka tsohon atamfa, ta saka tsohon shadda ko yadi ko wani abu an bata kwance, kuna ganin ta in ta yi magana mata ce assalamu alaikum, ku ta kar ku yi haka nan, kar ku yi haka nan, ba kyau. Ba ku sani ba waɗannan su a lahira su ne masu daraja. In dai tana azumi, tana sallah, tana ƙiyamun laili, tana istighfari, tana hailala, tana tahmida, baiwar Allah ne Allah ya aje ta a wurin. Saboda haka idan ɗaki ya rushe ma irin waɗannan mutanen, an ce su ma ƙaramin shahada ne. Sai matan da ta zo za ta haihu, ta zo za ta haihu, an yi an yi kan yaro ya madadin ya fito sai ya fito ta kafa. Aka yi aka yi sauran jiki ya fito, aka kasa. Aka yi aka yi ana shiri duk wata hikiman da za a yi. Amma ƙa'ida yanzu ana kaiwa likitawa ne, likita wajen likitoci ne. To idan an kai wajen likitoci suka yi ƙoƙari suka cire yaron, to garin cirewa ita ma sai ta aka rasa ta, aka rasa yaron. Wani kuma a cire ta sai kaga yaron ya rayu, wannan ana kiran shi shi ma maraya ne. Ko kuma su yi zubar gade duka da yaron da itan duk su tafi. To wannan yari matan wato ta yi ƙaramar shahada, ina fata an gane. Wanda ake magana babban shahada su ne waɗanda suka zauna tare da annabawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An je Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sarki na baka ka tsaya a wannan waje, in ka tsaya a wajen wato kada ka yadda duk abin da kuka gani ku tsaya a wajen da na baka umarni, kai ku je. Sai Khalid bin Walid, Khalid bin Walid lokacin bai karɓi addinin musulunci ba, sai ya zuga su ya ce sauran nan su Qurayshawan Makka, kafiran Makka su gudu, su yi kamar sun gudu. Da suka yi ruga da gudu, kuma su suna zuwa da gwalagwalai ne, suna zuwa da kaya gwalagwalai, dokinsu gwalagwalai, duk wani mai kuɗi sai ya ma dokinsa har gwiwar doki gol ake saka masa, a yi kwalliya, shi ma ya saka abun wuyan gol, ya saka zobunan gol. Amma musulmi haramun ne ya saka gol, ina fata an gane. Saboda haka in sun yi hakan nan sai su zo. To in aka zo, to da ya sai ce a kore su. To ko sanda ne mutum ya riƙe lokacin in Qurayshawa ta saboda kuɗi wani sandan shi na gol ne. To shine sai suka falla da gudu, sai koya musu dabarun da za a yi gudu kamar sun tsorita. Da suka falla kamar za su gudu, wato kamar sun tsorita, sai waɗannan sai suka ce mu sauko mun samu ganima. Suna saukowa sai waɗansu suka zagayo ta bayan su sai suka afka musu. To shine sai suka kakashe su, shine aka kashe mutum 70. To waɗannan shine aka ajiye su a dutsen Uhudu. Waɗannan ana kira shuhada.
Ko gane su waɗannan Allah ya ce rayayyu ne, in ji Allah ya faɗa mana. To wannan shine ake magana. Amma ka je ka ɗauko bom ka saka a jikinka ka ce ka yi shahada, wannan ba shahada ba ne. Ka je ka yi wani abun ka daban ne, ka kashe musulmai, wannan ba addini ba ne. Kada mutum ya haka nan. Ina fata an gane. To wannan mata ku ta yi wannan hidima ma addini ko ma 'ya'yanta, ku zo ku ce za ku raba ta da 'ya'yanta, ta auren da 'ya'yanta, ku ce za ku raba ta, wannan bai yi ba tsakani da Allah, wannan hukuncin bai yi ba. Sai ka ce wai me?
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Mun ji shi.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
A'a, Allah yana shaurara ma irin waɗannan matan, zaka ga suna aikata sabo, suna aikata abubuwan da ba kyau, suna ma mijinsu tsiya da suke ga dama, su yi makirci da suka ga dama, su yi kulle-kulle da suka ga dama. Kasan ina gaya muku ko akwai matan da ita fa damuwanta kawai fa, wato a duniya ba ta so mijinta ma wato ya yi hurɗa da mamansa, jatumarsa kwata-kwata ba ta so. Wannan hukuncin kenan bai yi ba. To sai Allah ya ce a gaya muku, bayan Allah ya ce ni ba marafkani ne akan abin da kuke aikatawa, ba wai ban sani ba, da dukkan wani mai bautan gunki abin da yake aikatawa ba wai ban sani ba. Allah ya ce na sani.
إنما يؤخرهم
Allah ya ce ina shaurara muku ne kawai.
ليوم تشخص فيه الأبصار.
Ranan da idanu za su zazzaro, wato shine ranan kiyama.
مهطعين مقنعي رؤوسهم.
Allah ya ce wato ‘yan wuta a wannan rana sun ɗaga kansu, ru'usihim, wato sun ɗaga kansu, sun zazzaro da idonsu, sun razana saboda sama ta yi bindiga ta tsage. Bayan sama ta yi bindiga ta tsage.
إذا السماء انشقت.
Allah ya ce ai sama za ta tsage, wannan sama da kuke ganin ta nan da muka ce ka ɗaga ido ka kalla, to wannan saman za mu sa ta ta yi bindiga kaddihan, za ta zama kamar jar fata. Bayan ta tsage, Allah madaukakin sarki sai yake cewa me?
مهطعين مقنعي رؤوسهم.
Wato dan wuta wanda ya yi aikin da ba kyau, bata kyautata ma mai gidanta ba, farfajiyar kiyama baya mata kyau. Saboda aljanna in ta kyautata, ta yi azahar, la'asar, magariba, ta samu aljanna. To za ta daga kanta. An ce za su daga kansu haka, duk miyagu da wanda suka yi bautan gumaka, da wanda suka saba, da wanda suka yi munafurci, da wanda suka yi ayyukan da ba kyau ba mazajensu, duka za a haɗu a daga kai. Wanda bai yi aiki mai kyau ba zai daga kai yana kallo ido sama, wato ido ma baya, wato ido ma ya zara idonsa kawai, idon ya buɗe ya yi full idonsa yana a tsorace. Me zai kasa in mutum ta goɗo hultiri, idan mutum ya tsorita, alaman da ɗan adam zaka gane in ya ji tsoro, idonsa ne zaka ga ya zare. Kun gane? Babu wanda in ya ji tsoro daga ko idon ka ya kafe gwaje ɗaya, ko idon ka buɗe idon ka zare, alaman in mutum ya ji tsoro. To yanzu ana farfajiyar kiyama, ga masu bautan gunki, ga wanda suka je babu imani, ga wanda suka je da imani amma ayyukan babu kyau sun je, to duka ana jin tsoro. Me zai faru?
مهطعين مقنعي رؤوسهم.
Ai mun ji sun daga kansu, wato sun zare idonsu. Na'am.
لا يرتد إليهم طرفهم.
Allah ya ce la yartadda ilaihim tarfuhum, wato idonsu baya yin haka ya dan rufe ya buɗe. Ko san ma'anan abin da yasa idon mutum yake haka ya buɗe? Abu amfani idon mutum yayi haka ya buɗe, yayi haka dan ya dan kyaftan nan, kaman cajin batir ne. Wadan daman kun ɗauka idon, ai idon kin ya tsaya haka ba burgewa. Kun gane? Dan ido ya dinga dan haka, yana dan haka yana budewa. Mutanen da lokacin babu technology, idan an haifi jariri, in an haifi ƙaramin jariri, in ana so a gane jaririn nan kurma ne, ko ana so a gane jaririn nan gurgu ne, ko ana so a gane jaririn nan ba makaho ba ne. Ai akwai makahon da idonsa yana kallo, ko ba haka ba ne? Shine malamai suka ce idan an haifi jariri, in ana so a gane idonsa yana kallo, to a hura idonsa. In an hura idon, in idon ya kyafta idon, to alaman yaron yana kallo. Ɗaya suka ce to idan yaron gurgu ne, ana so a gane kafan yaron gurgu ne aka haife shi, amma ba za a gane ba tunda an haife shi a jinjiri, to ku taba kafan, tafin kafansa, ku sosa wajen. In yatsan shi yayi motsi, ba gurgu ba ne, lafiyayyen yaro ne. Yaro ƙarami in kuka hura kunnen shi, ba hurawa huba ba, in kun hura abu zai akwai abu a cikin kunnen shi zai bata. Ku dan hura kunnen kaɗan ake hurawa, su dattaban da su sun sani. In kun dan hura, in kurma ne ba kurma ba ne, wato in ba kurma ba ne zai ɗan limshe idonsa kaɗan.
To alaman yaro ba kurma ba kenan. Ina fata an gane bai. Amma yanzu ai ana ganewa da technology, kimiyya, za a je likitoci su duba. Ina fata an gane. Wannan old school ne, an wuce wannan kimiyya. Ina fata an gane. To yanzu idanu sun zazzaro.
لا يرتد إليهم طرفهم.
Allah ya ce saboda magagin kiyama, balbalin bala'i na tashin alkiyama, wallahi in mutum yana kallo, la yartaddu ilaihim tarfun, idan sama baya sigina, wato yayi full yayi dim, idon kai in ya zare haka, wato baya yin haka ya buɗe, yayi haka ya buɗe, idon baya yi saboda me? Balbalin bala'i da tashin alkiyama. Me zai faru?
وأفئدتهم
Hawa. Allah ya ce zukata suna cike da tsoro. Wa afidatun hawa, zukata suna cike da tsoro saboda me? Saboda magagin tashin alkiyama. Ga wannan tana kallo mala'iku ta hefta fuɗi larugo mala'iku daga nan a heftai ya ke non non a heftai lalle a wala ha duniyaru.
يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت.
Kalli yadda mata take son ‘ya'yanta, ranar da mace mai shayar da yaro wato za ta yadda yaro.
وتضع كل ذات حمل حملها.
Ku kalli mace in ta samu ciki yadda ake farin ciki, ake tattalin kaya, amma wannan mace za ta haihu dole, in ji Allah.
وترى الناس سكارى.
A wannan rana ba a tafiya da hahil, a wannan rana ba a tafiya da ainihin wato kobashu, a wannan rana ba a ta kai maganan gayu ko a saka waɗansu kaya mai kyau ana kwalliya, ko a tashi a sa hula ko wani rawani ko wani abun nan, wani malum malum ko wani a farfajiyan kiyama ba. Farfajiyan kiyama ba ruwanka da kowa, kowa zai fito tumbur kuma da lobarsa. An ce sai Annabi Ibrahim ne saboda shi ne ya yi da kansa, don haka kowa zai fito. Har na shi ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ga surakane ga kowa zai fito. Manzon Allah ya ce baki karanta a cikin Alƙur'ani.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ai wannan lokaci farfajiyar kiyama, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. A kowane dan adam da wadai na mace da namiji, kowa na sha'anin gabansa. Ina ai lokacin da zuciyarka ya tsinke ko a gidan duniya, wata rana zaka ji ciwo, ba za ka san ma ka ji ciwo ba. Kai ina tabbatar muku in hankalinka ya tashi to ɓernde ma ta'i abu ya birkita ma rayuwa, zaka ji abinci ma baka jin kwaɗayin shi a duniya, sai ka ji ka manta da cin abinci. Wannan alamomi ne na tashin alkiyama, haka za ku ji shi. Allah sai ya ce ɗan adam likulli imri'in minhum, kowane ɗan adam yana cikin wato sha'anin gabansa, abin da yake gabansa kawai ya dame shi. Amen.
وترى الناس سكارى.
A yawma yafiru almar'u min akhi.
يوم يفر المرء من أخيه
Wannan sai tashin alkiyama, ranar da mutum zai falla da gudu ya bar ɗan uwansa, wato ya falla da gudu yana ganin
وأمه وأبيه.
A gidan duniya an ce mu kyautata ma iyaye, mu ma iyaye biyayya, amma a ranan ba ruwanka da babanka, ba ruwanka da mamanka, maman ma ba ruwanta da kai.
وصاحبته وبنيه.
Dukkan aminai wanda kuke zuwa ko ne wato schoolmate ko coursemate ko colleague na wurin aiki, ko waɗanda suke zuwa makarantar islamiyya, ko waɗanda kuke makarantar jami'a da su kuke group study, duka a wannan rana farfajiyan kiyama Allah ya ce ba ruwanka da kowa. Saboda me?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wannan shine dalilin tashin alkiyama. Allah ka sa mu tashin kiyama da lafiya. To wannan suratul Ibrahim yana bayani, ya ce to wannan farfajiyar kiyama
وأفئدتهم هواء.
zukata suna cike da tsoro, in ji Allah. Wato
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب.
amma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzirin nasa, kai ma mutane gargaɗi, ka gaya musu cewa yau ma ya'ti ko
يوم يأتيهم العذاب.
ranan da Ubangiji zai zo da azaba gadan-gadan, kuna ganin ta, ai wuta ma an ce za a zo da ita gadan-gadan.
وجيء يومئذ بجهنم.
Allah ya ce za mu zo da wutar jahannama. Wutar jahannama da kuke jinta za mu zo da ita, tana ina yanzu? Wasu ce tana ƙasa, an halice ta, an kera ta, tana na ƙasa, amma Allah ya ɓoye ta, kamar yadda muka ji wancan bayani. An ce ƙasa ta biyu, wato ƙasa ta biyu an tara, wato iska aka tara a wajen ƙasa ta biyu.
An tara iska wacce ina ake yin shelin mutane da shi na azaba, ba iska wacce jirgi take tashi ta tashi da shi ba, ko wacce trailer take ja ta face ba, ko iska wacce ake amfani da ita iskar gas, ba irin wannan iska ake magana ba, ko iska wacce ake amfani da ita irin duk abun da ake so in abu yayi ya an kasa iska gas, jack mai iska, ba irin wannan iska ake magana ba. A'a, iska wacce ake magana na azaba. Akwai iska wacce Qur'ani ma ya ce wazariyati.
والذاريات ذروا.
Allah ya ce ina rantsuwa da iska wacce take sheƙe da rairayi, in ta koro kamshi sai ka ji kamshi, in ta koro wari sai ka ji wari. Wannan ina rantsuwa da wannan iska din. Akwai kai can sai ya ce sakkaraha alaihim sab'a layalin
سخرها عليهم سبع سبع ليال وثمانية أيام حسوما.
layalin wa samaniyata ayyamin Sakaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Muka hore wata iska wadda za mu hallakar da waɗannan masu jabberi, masu tsaurin kai ma Allah. Mun muka wannan samfur al'umman manzan Allah don gani ga wani ya isa wani tsoron Allah, don ku gane cewa Allah mai ƙarfi ne, zi quwwatin matin. Allah ma'abocin ƙarfi ne, mai ƙarfi ne. Duk wani mai ƙarfi a duniya bai kai ƙarfin Allah ba. Don haka Allah ya yi wannan samfurin. Allah ya aje iskan hallakar da mutane yana nan a ƙarƙashin, an ce yana ƙasa, ƙasa ta biyu, sai ƙasa ta uku. Aka aje muku waɗannan manyan-manyan duwatsu da za a sa a wutar jahannama. Wannan duwatsun da kuke gani ba da su ba ne, da muna fassarawa da su, ba da su ba ne. Su waɗannan suna nan special, suna nan an ƙera su, suna nan nan. In ka ce su ne, ai za a kwashe, babu tudu babu duwatsu. Ba kiyama ya tsaya.
ويسألونك عن الجبال.
Ai suna tambayar manzan Allah gami da waɗannan mountain mountain wanda suke duniya, wanda suka riƙe muku ƙasa, don ƙasa li Allah an ta tahariku bihi, don kar ta yi motsi da ku mutane ku zauna a ƙasa ku yi gini.
والجبال أوتادا.
Da waɗannan manyan duwatsu wanda kuke ganin su kamar turaku ɗin nan, waɗannan ai turaku ne wanda muka yi suka kama ƙasa, in ji Allah.
ويسألونك عن الجبال.
Ai suna tambayan ka gami da waɗannan duwatsu, manzan Allah sallallahu alaihi ka ce
قل ينسفها ربي
nasfa. Waɗannan duwatsu Allah ya ce za mu sheƙe ta, wato sheƙewa, za mu sheƙe ta, in ji Ubangiji. Za a sheƙe. Ai kun san an ko waɗata yake wodi hendu, in ana bazara ba akwai ana shiƙan gero ba, ba ana shiƙan acca ba, ba ana shiƙan shinkafa ba, ba ana shiƙan alkama ba, ba ana shiƙa ba. To wannan lokaci irin wannan ɗin hakan nan duwatsun Allah ya ce za mu sheƙe. Yadda kuka ga in kuna shiƙan shinkafa ko dusa ko kuna bakace, ai iska yana tafiya da shi. To duwatsun ma haka za a mai da su, sai su zama ƙura abu sheƙewa, sai a sheƙe su sai ta zama fili. Kenan waɗannan duwatsu da za a yi azaba, abincin wuta, Allah ya tanade ta, tana ƙasa ta uku. Sai ƙasa ta huɗu akwai macizai wanda aka tanadar ma mata maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu bautan gumaka da masu saba ma mazajensu a wutar jahannama. Bayan wuta akwai macizai da ba sa jin zafin wuta. Ta yi in kai tambaya ka ce a'a, yaya dabba baya jin zafin wuta? Ba kwana-kwanan nan aka karanta muku abun nan tsuntsaye masu riƙe gasasshen wuta ba? In ba ku gane wannan ba, ga jimina wannan ana kiwo, in ka ɗauki ƙarfe ka jefa mishi, in ya haɗe sai ya melting, sai ya narke. Ba ku gani ba? Akwai waɗansu dabbobi, wata tsuntsu ne kawai in ta yi puf sai ga ta fesa wuta, kuma sai ga ta tsallake. In ta yi kamar tarin ta atticawa sai ga wuta fito bom. To in an gaya muku macizan da za su zauna a wuta an kera su ne wannan special saboda ainihin na azaba ne, to ku yi hankali. Allah ya kare mu.
آمين.
Ƙasa ta biyar akwai kunamai. Kunamai wannan wanda ake kira da turanci scorpion. Wannan to kunaman suna nan an kera su na azaba ne, harbi kawai. Duk na daga cikin nau'o'in azaba fa, a yi azaba da macizai, a yi azaba da duka, a yi azaba da kunamai, a yi azaba wato da ruwa, a yi azaba da ruwan tafashashen ruwa, a yi azaba da narkakken dalma, a yi azaba wato da narkakken ɗiwa, a yi azaba da narkakken kai. Lahira ba kyau. Idan baka je da imani ba kayi hasara. Har in mutum
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Allah ka ba mu rabon mu a duniya, rabon mu mai kyau.
وقنا عذاب النار.
Kuma a lahira ma ka ba mu rabon mu mai kyau, kuma ka kare mu daga wuta, wato wuta mai tsananin gona. Allahumma jarana minan nari.
آمين.
Wannan duka wato malamai su tashi suna karatu, suna jijiyan wuya, suna dagewa, suna ganin kaman wato ga wutan nan, suna tallata muku ku yi dokokin Allah, ku gode ma malamai. Don haka malaman Najeriya, Allah ya muku albarka.
آمين.
Malaman Afirka, Allah ya muku albarka.
آمين.
Malaman Europe, Allah ya muku albarka.
آمين.
Malaman Asia, Allah ya muku albarka.
آمين.
Daga ƙarshe, Allah ya zama da Najeriya lafiya.
آمين.
Ashe ana ganewa cewa ana tallata lahiran nan domin mu ji tsoron Allah. Sai ka ce mai a Ibrahim.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب.
Ka shelanta ma duniya, ka gaya musu cewa ya tihimul azabu, ranar da Allah zai zo da azaba.
فيقول الذين ظلموا.
Waɗanda suka zalunci kansu bi shirkin da saba ma Allah, ko kuma suka saba ma Allah, ga gidan duniya an tallata yadda za ta samu aljanna ta kyautata ma mijinta, wato ta ki ta tallata. To Allah ya ce wa yaqulu, wato zalimai za su ce:
ربنا أخرنا إلى أجل قريب.
Ubangiji, ka ɗan saurara mana zuwa ɗan lokaci kankani. Allah, muna so ka ɗan saurara mana. Allah, kar ka karɓi kwanan mu. Akwai wanda in ya ji zazzaɓi da ta ji ciwo, to lokacin da za ta je ta ɗauki buta, o ya tafa fandu o heɓa ndiyam o yiɗi waɗa, za ta yi alwala. Lokacin da ta ji ɗan zazzaɓi ko ciwon ciki ko wani alama, ko ka ta ji wani annoba ya sauko gari, ko corona ko corolla ko wani cuta ya shigo, ana ta tallatawa a gidan TV ko a media ana faɗa, to lokacin za ta kama sallah. Da ta ji gari ya zama ba ciwo ba komai, ina bye bye da sallah, ba ruwanta da sallah. Akwai wanda sai ya rashin lafiya yake bautan Allah. Akwai wanda sai in bai da ko sisi. In ba ta da ko sisi kam, wayo carbi za ta riƙe. Baiwar Allah za ka ga ta riƙe subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana mata magana ma sai ta ce assalamu alaikum hajiya. Ba kuɗi kenan. Amma ana samu aka ji kuɗi a hannu, to sallan bye bye, carry over sallah. Za a haɗa sallah da sallah kenan. Ina fata an gane. Akwai wanda kuma in ta samu ni'ima ma ba ruwanta da addini. Tana ganin duk masu addini dolaye ne. Suna nan a duniya birjib irin waɗannan. Suna ganin irin masu zuwa wajen addini nan dolaye. Kuma su masu wanda kuke ganin su dolaye, masu zuwa Islama suka dage kullum, tsoffin nan suna zuwa islaman nan, su ne masu wankan gawan. Su ne in an mutu za a kira su a ce to malama, ga wance fa ta rasu, don Allah yaya ne za mu yi? A to ya za ku yi? Ku sa ta buhu in ba ku sani ba. A kun ki ku girmama su, kun ki ku kyautata musu, sai an yi mutuwa ne za ku nemo su. Ko wanda za ka ga ba wanda ya rena sai malamai. Kuma ana mutuwa malaman su da za su yi sallah a kansa, su yi sallah kuma su yi wa'azi, su ja hankalin mutane. Ba kyau. Mu muna koya muku ne, muna ba ku satan amsa ga abin da muka sani kaɗan. Shine Qur'ani, abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya san abu ya ɓoye bai gaya ma mutane ba, to zai zama mai laifi. Amma in malami ya faɗa, in mutum ya ga dama.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب.
Allah ya ce waɗanda muka ba su wato ilimi suna ɓoyewa abin da muka faɗa a cikin littafi.
والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Bayan sun gane gaskiya abin da Allah ya faɗa su gaya ma mutane, amma ba za su faɗa ba, sai su yi shiru.
أولئك يلعنهم الله.
Waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah baya so, har ya kwashe musu albarka.
ويلعنهم اللاعنون.
Kuma har Allah ya tsine musu, ya kwashe musu albarka.
إلا الذين تابوا.
Amma sai dai waɗanda suka tuba, suka gyara ayyukansu, kuma suka bayyana hukunce-hukuncen Allah,
وأصلحوا. وبينوا. فأولئك أتوب عليهم.
to su kam Allah zai karɓi tubansu.
وأنا التواب الرحيم.
Ubangiji ce ni ne mai karɓar tuba, a gaya ma mutanen duniya.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب.
Ai Allah ya ce nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Ku saurara ku ji abin mamaki. Duka ƙofofin wuta an kulle yanzu. Duka ƙofofin wuta an rufe su. An rufe ƙofofin wuta. Yanzu kusan ƙofofin da aka buɗe, ƙofofin aljanna su ne a buɗe. Amma ana gama Ramadana 29 ko 30 ga watan Ramadana sai a buɗe ƙofofi kaf, sai a je a buɗe ƙofofi. Wallahi in baki yadda kin yi aiki ba, shi yasa manzon Allah a wannan goman ƙarshen nan, aikin da manzon Allah yana aiki, amma ya fi kowane irin aiki, ya fi very fast, ya fi ƙara ƙarfi, ya fi sauri, ya fi ƙara ayyuka. Hatta kyauta Ana so ka ƙara yin shi a wannan wata, ka yi kyautar kamar baka so, domin baka san shi matsalan irin ayyukan alkhairin nan ba koyaushe ba ne, shekara shekara ne. Wato bonanza ne Allah yake yi, amma sai faye shekara shekara. To a heɓi balɗe juutugo, to a juuti balɗe a yiyay ko a anda, a nanay ko a nanata, a nanay ko a meeɗayi nanugo, a laaray ko a meeɗayi laarugo, ko a meeɗay ko a meeɗayi meeɗugo, a nyaamay ko a meeɗayi nyaamugo. Kun gane ko? Idan Allah ya baka nisan kwana, za ka ga abin da baka taɓa gani ba, za ka ci abin da baka taɓa ci ba, za ka ji abin da baka taɓa ji ba, kuma za ka ɗanɗana in zaƙin rayuwa, in ɗacin rayuwa, abin da baka taɓa ɗanɗanawa ba. Amma baka samun wannan sai Allah ya baka nisan kwana. To wannan kana son rayuwa yanzu fa, duk abin da kika nema a duniya, kina mutuwa ba naki ba, ya zama ba naki ba. Kin bata lokaci kin ce duniya zaki nema, ke kin zauna kin ce kuɗi zaki nema, kuɗin kuma kin ƙi ki haɗa ta da addini. Ai sallan azahar, la'asar, magariba duka zaki zo ki haɗa su. Haba, me ke ma baki kyauta ma kanki ba. Ina waɗannan istighfari da hailala da tahmidan, ina suke? Ƴaƴanki baki damu ki gaya musu ba. Ba ku sani cewa ƴaƴa, idan kina da ƴaƴa, in kafin nan in baki sa su suna sallah ba, in Allah to Jomirawo nangi ma, o ƴamay ma, o yecca ma ko waɗi a yeccayi ɓiɓɓe ma, ko waɗi a hollayi ɓiɓɓe ma, ko waɗi a jangayi ɓiɓɓe ma, ko waɗi a hoosayi ɓiɓɓe ma a yaari ɓe jangirde. Sai an maka wannan tambayan: menene dalilin da baka karantar da yaran nan ba? Menene dalilin da baka kai su makarantar addini ba? Menene da dalilin da baka ba su tarbiyya ba? Menene da dalilin da baka ce musu su umarni su yi sallah ba? Ai annabawa aljanna direct, amma suna
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Ai Allah ya ce, ai ba ku sani ba, ayya, ku kun ɗauka zaman duniyan nan wani abu ne? Ai dukiya, innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyarku da ƴaƴayenku ɗin nan zai zama fitina in ba ku ba su addini ba.
والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce, ni kam ina da lada mai girma a gwajena wanda ya zo da ayyuka, ‘ya'yansa ya ba su tarbiyya, ‘ya'ya mata an ba su tarbiyya, za ta fita gida kamar irin ta Samudawa, babu hijabi, sakata ke. Idan an zo wasa da addini sai ki murtuke fiska, ko da mahaifiyar kina da sakin fiska, kina a haba, ai wannan yarki ne, a kawa, a gaisa, a yi shakin, a yi meme. Amma in suka taka dokan addini ki ɓata rai. Wannan shine cikakken mai imani kenan. Amma za a iya wasa. Shi Sayyidina Ali ya ce, don ka zo ka mare mu, za mu yafe maka, mu ne ka taɓa wannan. In don ka zo ka taka ni, ya ce zan yafe maka, wannan mu ka taka. Don ka zo ka tuwa mini yawu ko wani abu, za mu barka, wannan mu ne. Amma idan ka taɓa addini, do not threaten anyone. Ya ce ba mu yadda ka taɓa addini. Wasa da addini ya fi ƙarfin bawa. Ba a wasa da addini. Don haka idan kina da 'ya'ya, kar ki bar su su yi wasa da addini. Ki faɗa lokacin da kike da rai, ki faɗa musu, ki koya musu addini. In kin mutu, in sun ga dama su daina yin, in sun ga dama su daina sallah ma, ba ruwanki. Ai Annabi Ibrahim, Annabi Yaquba ya tambayi 'ya'yansa, ya ce idan na bar duniya me za ku yi?
ما تعبدون من بعدي.
Idan ba na gidan duniya me za ku aikata?
قالوا نعبد إلهك.
Za mu bauta wa Allah guda ɗaya.
وإله آبائك إبراهيم.
Shine wanda Annabi Ibrahim ya koma gare shi da kuma Annabi Ishaqa.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
Ya kawo ɗauko ayan daga farko.
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Ai gaya musu mana lokacin da Annabi Yaquba, wato lokacin da Annabi Yaquba, wato lokacin da sharfar mutuwa, akwai ciwon da in ya kama ka, ka san ba za ka tashi ba. Akwai ciwon da in ya kama ki, ki san wannan ciwon sai dai kawai duk abin da za a yi a dai ana faɗa, amma in an ce yayi jiki, za ki ce da sauƙi, amma a jikinki ki san wannan ciwon kin yi bye bye da duniya. Akwai ciwon kowa ya sani. Kuma waɗansu suka ce, wallahi waɗansu suka ce babu wani ɗan adam da bai da ciwon ajali a jikin shi amma bai sani ba, an ɓoye ciwon. Wani in an ga dama sai a ɗan tsaburi ciwon, in an ɗan tsabure shi sai a zo likitoci a ɗan ba da, a ɗan bayar da magani, a ce a typhoid ne, a kaza malaria ne kaza, ashe malaria ko typhoid ɗin shi ne zai zama sanadiyan ajalinsa. Wata rana zuciya ne zaka ji yana ɗan ciwo, sai a ce ayya, a je a yi check up, a ce ulcer ne, ashe na ajali ne.
In an ba da magani ka sha maganin ulcer, sai ki ji ciwon ya kwanta. A rannan ya tashi na ajalin gab, to wallahi ba zai sauka ba. Duk maganin da zaka sha ba zai sauka ba, to zaka tafi lahira. Wani shuga ne, shuga ya tashi a ce yayi iso high sigarsa, sai a je a baka magani ana yi sai kwanta ya zama daidai. Sai ka je ka ce ai ni ina bin dokoki, ai tunda nake bin dokokin nan yanzu kaga ina da lafiya. Ba ajalin ba ne, in ya zo na ajalin ba wani dokan da zaka bi sai ka tafi. Wata kuma hawan jini ne, ai ina da hawan jini, amma ni hawan jini na an bani waɗansu magunguna, in na sha kawai ina bin ka'idodi zan warke. Wallahi in ya tashi lokacin ajalin kwab ɗaya ne, wallahi ya tafi. Hawan jini in ya hau to kai kam kai ma ka hau kenan. Wani kuma ba symptoms. Allah yana so ya nuna ma mala'iku. Wani sai kun ce sai fajira, sai fajira, fajare, sai ɗanzi, sai da safe da babur, sai ɗanzi, wato sai da safe da fulatanci, sai fajiri, sai da safe, ko ba haka bane? Ma'ana jamwala ko? To mutum na kwantawa ya shiga ɗaki, wata mai ƙoƙarin ne, akwai mai ƙoƙari. To an Allah ya ɗauki kwanan ki kika karanta ayatul kursi, Allah ya ɗauki kwanan ki kin karanta amanar rasul, Allah ya ɗauki kwanan ki kin karanta qul huwallahu da falaki da nasi, kin more. Akwai wata wanda kawai tana gajiya da ta zo kawai sai ta yi haka kawai sai ta ce oh my God, sai ta zube jiki a gado pap, sai ta kwanta. Wata ma da ciki za ta kwanta akan gadon, ba salati, babu addu'a, ba istighfari. Ai in mutum ya kwanta bacci, kafin bacci ya ɗauke ka ba tuntuntuni ake yi ba, a'a subhanallah ake, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Amma idan mai gida ana nan da mai gida, wannan wato ba ma mai gida hankali ya kula, ki kula da shi, shi kuma ya fi lada. Ina ba ta an gane, saboda Allah ne, manzon Allah ne ya ce a ba ma mai gida kulawa. To in kina wannan subhanallah zai yi wahalan gaske. In zaka kwanta bacci kana wannan tasbih subhanallah walhamdulillah har bacci ya ɗauke ka, zai wahalan gaske ka mutu da talauci. Zai wahalan gaske ka mutu da talauci. Ko baka da kuɗi sai ka mutu cikin rufin asiri. Kuma an dinga ganin ka wato kana walƙiya, goshin kana walƙiya kamar akwai. Amma saboda me? Waɗannan tasbihi da kake yi shine yake nunawa. A ga su Aba Huraira. Aba Huraira ya ce ni saboda yunwa, in yunwa ya dame ni dutse wata rana nake ɗaurawa ciki na, wato redo ɗan wailita, wato saboda yunwa sai ka ji ciki yana kiran waye, in ji Hausawa in ana faɗa da Hausa, wo ciki na kiran me? A ni ban faɗa sunan ba, ko a bakin ku aka ji. Ciki na murɗa sai ka ji yana ko to yana yin wannan. Wannan Aba Huraira yayi gwamna fa, yayi gwamna zamanin Sayyidina Umar fa, gwamna fa, yayi gwamna. Amma yace idan ina jin yunwa, yunwa ta dame ni, sai in ɗauko dutse sai in ɗaura a ciki na, ina ɗaura saboda ya zauna ya zama. Amma yace idan na fito cikin Madina, idan na fito cikin Madina saboda waɗannan askar da istighfari da hailala, in na fito wallahi mutane sun ɗauka cewa akwai kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Nana Fadima, ya ce me isa ba za ku dinga karanta waɗansu askar da askar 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 kuna kafin bacci ya ɗauke ku ba? Haka ake so bayin Allah. Amma wata tana haka ta da ciki tana duba waya, wayan ma can sai kaga ya faɗi, ita ma ta nan ta wangale baki haka na ha, ba addu'a ba komai. Ai in aka yi tazarce rana zaki gamu da mala'iku suka fara tattalla miki mari. Su mala'iku daga kin yi tasbihi akwai alaman da za su gani a jikinki cewa kina tasbihi. Kun gane? Akwai mala'iku da suke nan a gefen a bakin mutum a karatunmu na baya. Su mala'ikun in kayi wato kayi salati ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai su rubuta. Su mala'iku ba fa abin da suke so su dinga jin bawan Allah in zai tace ce bismillah, in zai zauna ya ce bismillah Allahumma a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Haka su mala'iku suke ji su dinga rubutawa. Ta nastai bawo sudu a janga, ta wurti bawo sudu a janga, ta anyaman yiri jangu, ta yiwai janga a yare ɗo, ta awala ha leso jangu a yare ɗo, ta awala ha dage jangu a yare ɗo. Nonon ɓe yiɗi. Idan kana so za ka kwanta a gado karanta, in wanda zai karanta don ka kwanta a Italian bed, kin kwanta a Italian bed baki addu'a ba, in mala'iku su ba ruwansu da Italian bed. Ina ruwan mala'iku da Italian bed? La, wa kun ɗauka mala'iku ba za ka cika so ta Italian bed? Ai mu ne ake cin kaso mu da Italian bed, mu yan adam. Ina ruwan mala'ika da Italian bed? Wallahi don kin kwanta kan Italian bed ba za ki hana mala'ika ya zo ɗauki ranki ba. Ku tambaya ku ji.
Akwai gado da ya fi na Italian bed ma mala'ika ya zo hau kuma in mala'ika ɗaya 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 ɗaya.
ولو كنت
Kuma duk wanda zai gaya muku a duniya, in mala'ika ya zo zai ɗauki rai, ku duba girman shi da ƙarfin shi, amma wallahi in dai ba mutumin ne ya yi motsi da gado ba, wallahi ba za ka ji gado na motsi ba.
نعم.
Amma mala'ika tsagon a nuna muku wato Ubangiji ya fi kowa, in dai technology ne kankan abun Ubangiji baka haɗawa da technology ka. Amma daga kyamara ga komai, mala'iku za su zo, kyamara bai gani ba, ko yan adam daga dabara ga wani, wallahi wani yana da kunnensa yana ji kamar maciji, amma har mala'ika zai zo zara rai sai dai ka ga symptoms, alamomi mutum rai yana fita. Amma gadon ba za ka dinga ji, sai dai shi mutumin ya yi motsi da gadon, amma mala'ikan ba zai zo wai zai yi motsi akan gadon ba. Da haka mala'ika ba rosa da wannan, ko mala'ika ba rosa wai ka yi gaye ka saka wani kaya. Kuma mala'ika, kusan mala'ika, shi mala'ika yanzu ba ina karatu ba, na rantse da Allah in kwana na ya kare ina cikin karatu in nace ha kawai sai da ku ce ayya malam gana yana karatu muna walima, kawai sai muka ga ya faɗi, shikenan ashe Allah ya karɓi kwanan shi. Kaga shi mala'ika kenan. Dawa kike ɗauka wai kina don kina zaune kina cin tuwo kina haka, kina lalma tuwo kina haka, kina cin tuwo kina, wallahi in ya ga dama sai kin sa tuwon haka a bakin ki kina zazzare ido, wallahi sai cire ran tuwon nan, wallahi sai dai fita, sai da masu wankan gawa su za su kwakule tuwon, su za su kwakule tuwon, su kwakule su fitar da tuwon, su wanke miki, su kuskure miki baki. Ai ba ku taba ganin ake wankan gawa ba ko? Ku je ku koya. Gawa ana mishi wanka yana kwance, ruwa wannan ya shiga bakin shi ba iya korewa. Haka kuda za su zo, idan sun zo baja sun sauka a hanci ko baki, sai dai masu wankan gawa in sun ga dama su kore. Wani kazanta da yake fita daga bakin mai wanda ake mishi wankan gawa, wani amai, wani tumbudi, wani irin abu baki yake fita a hanci. Wata kuma kafin a ɗauki ranta saboda halinta ba kyau, bata ma mijinta ba, zawayi take yi. Ku tambaye mata, malama yaya ba ku samu mata masu zawayi in ana wankan gawa? Kaji malama yaya, to ki hankali, kila mata wata zawayi za ta yi. Ana ɗaukar kafin a ɗauki ran mutum, wani sai ya yi shure-shure yana ya kuce jikinsa, wayyo mai halki, wayyo vallan vallan, wai a taimake ta, wai zai taimake ki? Kawai ki taimaki kanki, ki yi aikin alkhairi, shine ake tallata muku. Zauna a joɗu be gorko ma boɗɗum, sai tokkumo ta tokkimo a heɓay dina, a taɓa a heɓay wato aljanna. Allah ba mu gidan aljanna, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
آمين آمين آمين.
Me kake so ka faɗa a ayan Qur'ani?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت
Wato yana sai faɗa ayan nan ne, sai an maimaita ayan an faɗa. Annabi Yaquba lokacin wato da yake cikin lokacin yake so zai mutu, wato yana yayi ma ɗansa wasiya, Annabi Yusuf.
إذ قال لبنيه
Ya to ya ma kafin nan ya ma ɗansa Annabi Yusuf wasiya, ya ce Annabi Yusuf, idan na mutu ka ɗauke ni ka je ka binne ni a Baitul Laham. Nan ne aka binne Annabi Ibrahim, nan ne aka binne Rahila, nan ne aka binne Fa'ika ko Atika, nan ne aka binne ta, nan ne aka binne mahaifiyar Annabi Yusuf Rahila, Rahilatu bintu Laban, nan ne aka binne ta. Sannan nan ne aka binne Annabi Yaqub. Ya ce ɗauke ni ka kai ni wajen Baitul Laham. To ku kuma yanzu idan na mutu bayan na yi wannan, ku kuma idan na mutu me za ku yi?
إذ قال لبنيه
Shine ya ce gaya musu wani lokacin da ya gaya ma 'ya'yansa,
ما تعبدون من بعدي
idan na bar duniya me za ku bautawa?
قالوا نعبد إلهك
Za mu bautawa Allah guda ɗaya
وإله آبائك
da abin da iyayenmu, wato shine Annabi Ibrahim baban tauhidi, wato shine Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa wahida
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
muslimun, kuma mu musulmai ne. Lokaci ya cika. Allah ya muku albarka.
آمين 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 آمين.
Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah kare mu daga sharri masu sharri. Allah kare mu daga sharrin shaidanu. Allah ya biya mu kowa bukatun na alkhairi. Allah ka ba mu jannatul firdausi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan kaɗan daga cikin suratul Ibrahim kenan. An ce damon da jamanu on ɗon faama ko mi yeccata ko ga kunan ga zamani, kuma Allah ya yi rantsuwa da zamani ko. To yanzu idan aka ce tambaya, da za a rufe wannan ƙofa a ce wani aiki kika yi a cikin Ramadana tun daga farkon Ramadana zuwa yanzu, kin tabbatar za ki shiga aljanna, in dai za a ba da aljanna a don aiki assignment din. Akwai wanda za ta iya irga guda 10 ta yi aikin da za ta shiga aljanna. Na daga cikin aikin da za a shiga aljanna, fushi ya dame ki, ki haɗe fushin.
Ana ba da kyautan aljanna. Mai gida ya bata miki rai, ki yi haƙuri, ki yafe masa, kuma kin yafe har ga Allah, ba za ki yi gori ba, ba za ki yi mita ba. Akwai matan da za su zo suna mita, ta ce a nan, a nan, a nan, a nan, tana magana ma tana haka da bakinta, a nan, a nan. Me zai kai haka kuma kina magana da mai gidan kina haka? Ki ce a nan, kuma kar ki dinga ma mai gidanki gori. Abin da kika yi mishi ki dinga yin gori ba kyau. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
To menene? Sai tambayoyi na ƙarshe. Eh? Za ka yi karatu? Eh?
Mujahid.
Mujahid ko? To na gode Mujahid. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ku ba shi 5,000.
Allah.
Eh.
Takbir.